Asibitin kula da lafiyar mata da ƙananan yara na Marmara da ke ƙaramar hukumar Kano Municipal a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano na ɗaya daga cikin asibitoci masu ɗimbin tarihi da a kowane lokaci marasa lafiya ke tururuwa zuwa gare shi domin samun lafiya. To sai dai matsalar yawan ɗaukewar wutar lantarki na barazana ga ayyukan jinya a wannan asibiti, wanda hakan ne ma ya sanya gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba da umarnin karta kwana domin samar da wudatacciyar wutar lantarki mai amfani da hasken rana a wannan asibiti, tare da raba shi kacokan da wutar lantarki samfurin NEPA.
So mai girma gwamna ya yi ziyara ta nan asibitin, ziyarar bazata, inda nake ji na sami kira daga gare shi cikin dare cewa lallai a zo a duba yanayin wutar lantarki a Marmara mai ta asibitin yara na Marmara, duba da tsohon tarihin da asibitin yake da shi. Ya ce lallai a zo a duba a tabbatar an samarwa da wannan guri yanayi na ingantacciyar wuta. Daga cikinsa abin da ya burge ni da abin, shi da kansa ya ba da suggestion na cewa iya ga ya kamata a mai da asibitin nan, a saukar da shi daga national grid, a samar masa wuta mai zaman kansa ta hasken rana. So shine da abin da ya kawo mu wannan guri. Kuma kamar yadda kake gani, ya ba da umarni cewa lallai a zo a yi aiki ingantacce, in aikin da wannan asibiti za su daɗe suna mora ba tare da an je an dawo ba.
Shin kowane irin ƙalubale ma'aikatan asibitin ke fuskanta sakamakon ƙarancin wutar lantarkin?
Asibiti ne wanda yake da gudanar da sabis wanda ba abin da asibitin Murtala da ba sa yi wanda ba ma yi a cikin asibitin nan. So amma sakamakon rashin wutan NEPA, wasu abubuwan da dama muna gani sai mu haƙura da su. Misali kamar CS, idan abu ya kasance emergency ne, ga likitocin mu a zaune za su iya, amma in emergency ne ba mu da wuta kuma ba diesel a cikin injin mu, to dole sai a ɗauki mace tana cikin hajaran majaran a kai ta asibitin Murtala ko a kai ta Jakara inda suke da wuta wanda za a yi mata aiki na. To amma samar duba da cewa yanzu wannan wuta ta samu, yanzu ba mu da wata matsala. Duk lokacin da wani aiki ya zo, insha Allahu Rabbi, ba ma jin komai, tunda likitocin mu dama a tsaye suke da kafafuwansu, aiki zai samu. Babban matsalar da take damun wannan asibiti shine harkar matsalar wuta da kuma ruwa. To muna roƙon mai girma gwamna a cikin girmansa da ikonsa da ƙarfin mulkinsa, muna roƙonsa yadda ya samu mana da wuta ta lantarki a cikin wannan asibiti, to muna roƙonsa Allah ya sa ruwa ma wata rana haka za mu zo mu gani an yi saman mana da shi.
Muna da blood bank, amma ba wutar da za ta riƙe wajen nan. Wutan nan ga baki ɗaya kullum sai dai an samu jini a kai shi asibitin Jakara ko a kai shi Murtala, sai da safe a je a karɓo shi. To amma da wannan ci gaba da aka samu, to kaga duk wannan ya kasance babu zuwa zancen a je a kai jini wani wajen. Don ala tun ajiya ma mutane kawai suka ma asibitin nan, ka ji ana asibitin gida gida gida, to wannan asibitin aka mai da shi. Mutanen mu sun ga me aka yi ma, sun canja shi ma da kamar mara hospital ya koma asibitin gida gida. Yanzu da shi mai girma MD ya zo, na farko ma kafin fara aikin sai da aka neme mu community, wane gudunmawa za mu bayar don a kasance wajen da ya samu tsaro. Shi sa muka ba da wajen da aka zuba kayayyakin nan ne ya samu tsaro, ba kowa ne ya san inda zai ba. Yanzu a kai ita kanta taga wajen, mun alkawari za mu sa mata burglar proof. Ƙofar da za a shiga za a sa mata burglar proof, sannan ƙofar gate din na waje shi ma burglar proof za mu sa, kuma za mu ɗau security namu. Kuma mu a community, aikin nan mu aka yi ba gwamnati aka yi ba. Babu wani ma'aikaci da za mu bari ya tampering da aikin nan kamar yadda aka sa mu a ciki. In an yayi kyau mu ne, in bai kyau ba mu ne. Kuma duk abin da gwamnati ta kawo ma ba wai na gwamnati ba ne, naku ne ku jama'a. In ma'aikaci ne muke takama an kawo shi, wata ran tashi zai yaba mu. Saboda haka dole mu sa ido mu ga komai ya tafi kamar yadda ya kamata.
Su ma matasan wannan unguwa ba a bar su a baya ba, domin sun nuna farin cikinsu ga wannan aiki da ake samarwa.
Wannan asibiti dama babban matsalarsa shine wannan wuta. Asibiti ba zai tafi ba sai da tsayayyen wutar lantarki. To alhamdulillah rabbil alamin, wannan asibiti ya ci gaba, ya ƙara bunƙasa kamar yadda dukkan asibitoci na gefensa da wannan suke amfani bisa haihuwa da karɓar ƙananan yara da CS, abin da ya faru CS da duba marasa lafiya. To yanzu sun samu kulawa, sun ƙara samun kulawa ta musamman. Dama wannan asibiti gyaran sa tun farko tsohuwar gwamnati ce ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya gyara shi. To kuma yanzu ya samu halifan sai ya ƙara ɗorawa, ya ƙara fito da shi, ya fintinkau da ya fintinkau, ya tsere ma sauran. Muna godiya, muna godiya gare shi. Insha Allah 4 plus 4, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Wannan saƙo ne daga AKY Media Center.